Jalabin samun manyan mutane da manyan kuɗaɗe da manya-manyan harkoki wanda za su kawo maka kuɗi, kuɗi kuma na ban mamaki. Za mu yi bayaninsa yanzu in Allahu tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. Amma kafin mu yi bayanin wannan sirri, a 'yan uwa, duk wanda ya samu wannan bayani don isar annabi a taimaka a yi sharing 'yan uwa su amfana. Sa'an nan muna da sanarwa ga masu buƙatar sabulu na dafa'i, hayaƙi na dafa'i, sabulu na karya sihiri ko da aljani aka yi ma sihiri da hayaƙin karya sihiri, da hayaƙi na mallaka, sabulu na mallaka, da hayaƙi na jalabi, sabulu na jalabi, duk za a iya yi mana magana akan lambobinmu na WhatsApp insha Allahu tabaraka wa ta'ala domin a samun cikakken bayani akan sauran magungunan ma da lokaci bai bamu damar bayyanawa ba. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Barkanmu da ƙara kasancewa wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'yan itatuwa. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sirri. Sannan masu bibiyar mu a YouTube channel, a duba ƙasan bidiyon ko a comment akwai link na WhatsApp channel ɗinmu, sai mutum ya yi ƙoƙari ya shiga, domin WhatsApp channel ma ana ɗaukar mutane da yawa, yana ɗaukar sama da mutum miliyan 10 ma. Saboda haka a yi ƙoƙari a shiga, don a 'yan kwanakin da suka wuce WhatsApp ɗinmu na group da aka yi ɗan adding na mutane da yawa, so sai WhatsApp suka kulle. To idan aka shiga channel insha Allah tabaraka wa ta'ala ba za mu ƙara fuskantar irin wannan ba. Yanda ake wannan sirri, sirri ne na Suratul Najm. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To yanda ake yin sirrin anan shine Suratul Najm kafa ɗaya ake yi. Idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim wan najm idha hawa, kaga aya ɗaya kenan. Sai malam ya ce ba'ada aya, to sai ka ce Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Amma gurin fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra za ka maimaita shi sau bakwai. Idan ka karanta haka sai ka ce zuyyana linnasi hubba shahwati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'am wal hars zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Sai ka ƙara tafiya kan aya ta gaba, ita ma sai ka ƙara maimaita mata alam nashraha, ka ƙara maimaita mata zuyyana linnasi. Kun ga Suratul Najm tana da aya 62. To haka za ka karanta, haka za ka karanta har zuwa ƙarshen surar, aya ɗaya bayan ɗaya. Malam, in kana yin wannan sirrin, in kina yin wannan sirrin, za a haɗu da manyan mutane wanda za a yi ma'amala da su, sarakuna ne, 'yan siyasa ne, shugabanni ne, za a haɗu da su a yi ma'amala da su kuma a ci arzikinsu. Sa'an nan za ka samu manya-manyan hanyoyi na shigowar kuɗi. In ɗan kasuwa ne kai ma za a samu manya-manyan kwastomomi cikin yardar Allah. Saboda haka wannan sirri mujarrabi ne, kada a yi wasa da shi. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Hadha wassalam.